Jamhuriyar Nijar a yau da kuma labarai da al'amuran yau da kullum da suka shafi jamhuriyar ta Nijar da kuma irin ci gaba da alfanun da take ci gaba da samu ƙarƙashin mulkin Janaral Tani Abdurrahmani, duk da dai da dama daga cikin al'ummomi wasu magoya bayan wato hamɓararren shugaban Nijar ɗin Muhammad Bazoum na ci gaba da nuna adawa da kuma ganin cewa sojojin ba kan daidai suke ba. Sai dai kuma shugabannin na Nijar ana ci gaba da tuna tsofaffinsu, wato irin su Tanja Mamadu, Muhammad Sani da kuma sauran shugabannin na Nijar. Sai dai kuma hankula na karkata ne dangane da irin ci gaban da yanzu haka jamhuriyar Nijar ɗin ke samu. Shugaba Janar Tani Abdulrahmani a kwana-kwanan nan da ya fara ziyarce-ziyarce Mali, Burkina Faso da dai wasu sauran ƙasashe. Ana sa ran kuma Janar Tani Abdulrahmani zai fara ziyarce-ziyarce na cikin gida faɗin state guda 8 na Nijar. Yanzu haka dai Janar Tani Abdulrahman a yau ya sauka wato Tawa, inda ya je ziyara ta musamman da kuma ganin cewa abun na da matuƙar muhimmanci da Janar Tanin ya fara zagaye-zagaye, ma'ana dai domin ganin halin da Nijar ɗin ke ciki ta kowane ɓangare. Wasu mutane da dama na bayyana halin da jamhuriyar Nijar ɗin ke ciki, ko kuma ba sabon abu bane juyin mulki a Nijar. Kasancewar dai an yi ittifaƙin tun daga shekarar 1960 zuwa yanzu, jamhuriyar Nijar ɗin ta fuskanci juyin mulki kusan guda shida. Sai dai ana ganin cewa babban juyin mulkin da ya fi hargitsa ƙasar shine juyin mulkin Janar Tani Abdurrahmani da ya kifar da gwamnatin ta Bazoum, ganin yadda yake da alaƙa da gwamnatin Mahamadou Issoufou. A baya dai Janar Tani Abdurrahmani ya kasance babban dogari na gwamnatin ta Muhammadu Isu, ko kuma a ce jagoran rundunar sojin ta Nijar. Wasu dai na ganin cewa canza ko kuma ƙoƙarin canza shi da Bazoum Muhammad ya yi a matsayin shugaban wato sojojin, ya kawo wani ya naɗa ko kuma cire shi daga muƙamansu, ya sa wato suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin ta Bazoum, wadda a yanzu haka ake ganin cewa Bazoum ɗin na ƙarƙashin kulawar sojojin tun daga wancan lokaci. Sai dai kuma Nijar ɗin na samun ci gaba ta fuskoki da dama duk da ƙalubale da take fuskanta na takunkumi. Tsakanin Nijar ɗin dai Mali da kuma Burkina Faso ana ci gaba da samun haɗin gwiwa na dai fatattakar masu tayar da ƙayar baya a yankunan Sahara. Yanzu haka dai Nijar ɗin ta fara gangami na haɗa wutar sola da kuma lantarki nata na ƙashin kanta. Tun bayan da Najeriya ta yanke mata wutar lantarki da ma datse wasu mu'amala da ita da ma yankin Benin, ana dai ganin wannan rashin mu'amalar Najeriya da Nijar ka janyo ma 'yan kasuwa dumbin wato dubun dubatar asarar biliyoyin kuɗaɗe, musamman ma Najeriya da yankin arewacin na Najeriya, abin da ya shafi wato arewa da kuma Kano da sauran jihohin da suke da makwabtaka da Nijar ɗin. Fatan mu shine Allah ya kawo warwara jamhuriyar ta Nijar ɗin da ta samu 'yancin kanta kamar yadda ake mata fata.